Yan uwa, wannan shine malamin Allah, Profesa Ibrahim Makari. Bari ku ji mu sa muku yadda malamanmu suke, da yadda ladabinsu yake, da yadda kuma ainihin koyarwarsu take, yadda suke magana a cikin natsuwa da kuma bayani akan yadda ya kamata malamai su mutunta kansu, su kuma yi wa'azi cikin daraja da mutunci da kunya. Domin la imana liman la haya ala, babu imani ga wanda ba shi da kunya. Bari sa muku Maulana Profesa Ibrahim Makari ku ji.
Kuma wasu da sunan malanta su ma su tara mutane su ta batsa, suna cewa la haya a fiddini, su ta batsa, su ta faɗin kalmomin da ba su dace ba, su ta maganganu ba sakayawa ba kinaya, da sunan wai su karantarwa suke yi, babu wai su malaman addini ne, kuma ma har an fi cika a karatunsu, an fi sauraron su. Mafi yawa ma gwargwadon yanda malami ya iya batsa, ya iya sakin bakin shi ya faɗi duk abin da ya ga dama da sunan ilimi, gwargwadon yanda ake cika, musamman mata. Za a ga yana da masoya mata saboda yana buɗe bakinsa ya faɗi duk abin da ya so, baya cikin ladabin ilimi. Mun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yadda ya koyar da sunnansa, yadda ya koyar da mutane abubuwan da suka shafi mu'amalan zamantakewa. Duk abin da zai faɗa sallallahu alaihi wasallam sai dai ya faɗi cikin kinaya, sai watan cikin sakayawa. Duk abin da zai nuni zuwa gare sai dai ai nuni zuwa gare cikin sakayawa, cikin kunya, cikin lafuzan da suka dace. Sakin baki albaza, a riƙa faɗin abin da aka so da sunan ilimi na batsa, ba da asali a cikin addini kuma ba karantarwar musulunci ba ne. Sai a ce maka la haya a fiddin, saboda kawai za a tambaya yadda aka so. La haya a fiddin yana nufin kada kunya ya hana ka neman ilimi, kada ka
To, ‘yan uwa, kun ji daga bakin Maulana Profesa Ibrahim Makari, akwai waɗansu mutane waɗanda malamai ne amma batsa ya yi yawa a bakinsu, ba su da aiki illa batsa. Malami ana son ya zama mai dattaku, malami ana so ya zama mai ainihin magana kar ta zama ta alfasha a bakinsa, ko ba haka ba? To amma wahabiyawa sun mai da wurin wa'azinsu wurin yin batsa, wurin sakin magana wanda kwata-kwata bai dace a ce an ji shi a bakin malami ba. Amma bari ku ji wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa la imana liman la haya alahu, babu imani ga wanda ba shi da kunya. To bari ku ga wannan, gashi nan Anas Tawfiq ba shi da imani, domin annabi ya ce ba shi da imani kuma ba shi da kunya. Bari in sa muku shi ku ji shi, gashi nan ku kalle shi. Anas Tawfiq bai da imani.
Wallahi mata daɗi ne fa. Mata akwai daɗi sosai. Sai Allah ce mu yi hankali da lamarin su.
To ƴan uwa, kun ji dai irin malaman wahabiyawan. Yanzu ka duba wannan, wai shine malami Anas. Kalle yadda yake batsa, yake batsa, yadda yake magana akan mata, yadda yake batsa kwata-kwata ba hankali, ba manner of approaching, ba good manner of teaching. Kana gaban mutane kana batsa Anas, haka annabi ya koyar? Bayan manzala sallallahu alaihi wasallam shine sarkin masu kunya. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman. Imani yake 60 da wani abu ne, kunya na cikin yankin imani. Amma Anas baka da kunya. Ka duba yadda kake sake magana, yadda kake barin zance, yadda kake magana sakakaka, kuma kai malami kenan, malami kenan. Manzala sallallahu alaihi wasallam mai kunya ne, mai kunya ne, yana jin kunyan sahabbansa, baya iya magana irin wannan. Amma kai malami kenan, ka dubi yadda kake barin zance Anas Taufik. To kun ga wahabiya wannan su ne irin malaman ku fa. Haka suke koya muku addini da batsa, haka suke koya muku da addini da batsa. Eh, dama annabi yayi magana akan ku Anas Tawfiq, inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula, sai ta iza lam tastahi fasna ma shi ita. Ya daga abin da mutane suka riskar tun daga ainihin maganan annabawan farko, baka jin kunya aikata abin da ka ga dama. Ya tabbata kai Anas baka da kunya, shi yasa kake baje magana yadda ka ga dama, ka sake magana kamar yadda kuka ji yadda yake magana Anas. Kun ji da kunnen kuma kun gani. Allah mai kunya ne, manzo Allah mai kunya ne, manzo Allah mai kunya ne. Idan ka duba cikin suratul Ahzab, Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila da'amin ghairi nazirina ini. Allah ya ce walakin idza du'itum fadkhulu, ko Faiza da imtum fanta shiru, sai ce wala mustanisina li hadisin, sai ce inna zalikum kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum wallahu la yastahi min alhaq. Ya ku masu imani, in kun gama abin da za ku yi a gidan manzo Allah, to lallai ilalla kar ku tsaya kuna surutu, kowa ya tafi inda zai je. Abin yana cutar da manzo Allah, kana yuzin nabiyya fa yastahi minkum, annabi na jin kunyan ku, annabi mai kunya ne inji Allah. Amma wallahu la yastahi min alhaq, Allah ba ji kunya faɗan gaskiya. Shi sa a gaya muku ku fita, abin na damun manzo Allah. Annabi na da kunya, amma malami kenan. To bayan shi bari ku ga wani katon mara kunyan, ana kiran shi Albanin Gombe. Sha bari samu ku ji yadda yake alfashi a gaban ɗalibai, shi na ganin burgewa ne. Bari samu ku shi ma ku ji shi, wannan katon mara kunya, bari samu ku ji shi, Albanin Gombe.
Kana cewa ka ci mata, baka ci mata ba wallahi. Na rantse da Allah, ka tsaya za ka kazanta ka ci, billahi lazi ana Allah. Kar kuma wani ya goge min magana ta, ya bar min ita yadda na faɗe ta. Yawwa, ba wani editing, a bar min kaya ta haka. Ba ni'imar aljanna muke magana ba. Wallahi baka ci mata ba, za ka ci mata nan gaba insha Allah. Ko ba haka ba ne Allah rabba? Ga duwawu dumu dumu mana, ga nono sun tuma sun tuma mana.
Ka duba wannan shirgegen ƙato a gaban ɗalibai yara ƙanana yadda yake batsa. Dan Allah ya siffanta aljanna, ai annabi cewa yayi ka faɗa wa mutane kawai fiha ma la ainur ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbin bashar. Ka kwadaitar da mutane aljanna. Lallai ilalla a cikin aljanna akwai abin da idanu bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, bai taba zuwa ma a zuciyar dan adam ba. Sai ka kwadaitar da mutane akan haka. Amma ka zo kana barin zance kai ma wannan shirgegen ƙato Albanin Gombe, wannan shine koyewar malaman ku, wannan ita ce tarbiyyar ku. To ko yanzu ma duniya ta tantance tarbiyyar malaman mu da tarbiyyar ku, ya tabbatar da tatattun marasa kunya ne ku. Ba abin da kuke sai koya ma almajiran ku batsa, ba abin da kuke sai furta kalamai wanda yake na alfasha, wanda Allah baya son mutum mai alfasha, amma ku ba ku da aiki sai alfasha, furta magana mara kyau mara daɗi a gaban almajirai. To saboda haka lallai ilalla wannan su ne Wahabiyawa. Daman addinin su addini ne wanda suka samo shi daga wurin Yahudawa. Saboda haka ba abin da za mu ce illa Allah ya shirye ku. Wassalamu alaikum.